أختاه، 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 أختاه.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wani lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata, shirin da ke tattauna matsaloli na zamantakewa. Sannan shirin yakan mai da hankali akan bincike da su malam suka gudanar, wanda a wannan bincike akan gayyaci kusan mutum 100 maza, mutum 100 mata domin tattaunawa da su akan matsalar da ake son tattaunawa da su. Duka waɗannan wahalhalu an yi su ne domin a magance matsalar yawaita saki da kuma gano bakin me yake haifar da matsaloli da kuma yadda za a magance su. Har wa yau dai shirin namu zai ɗaura ne tare da babban malaminmu, babanmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, malami a jami'ar jihar Kaduna kuma babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To a wannan kashi na biyu, dakta, za mu ɗora ne akan abin da muka fara tattaunawa a kai, shine matsalolin da rashin ilimin addini yake haifarwa a zamantakewa, wanda kuma wayannan matsaloli daga ƙarshe sukan kai ga ma auren ya mutu ko kuma a dai samu tangarɗa. A zaman farko mun tattauna matsala ta dukan mata da irin bincike da kuka gudanar da kuma sakamako da aka samu, wanda subhanallah bai wuce kaso 25 ba ne a cikin 100 aka samu salin alin. Su matan sun tabbatar ba a dukan su, mazan ma sun tabbatar ba su taɓa duka ba. To malam, yau wace matsala za mu duba daga cikin matsalolin da rashin ilimin addini ke haifarwa?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, na ƙara jaddada muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Umar, da yake muna magana ne akan abubuwan da suka shafi addini kuma a zamantakewa, kuma aka samu matsaloli wanda har ake rabuwa. Rabuwan ta kai ga tasirinsu yana wanzuwa ba ma ga 'ya'yan kawai da aka haifa ba. Za ka samu tasirin rabuwan aure yana shafan 'yan uwan miji da 'yan uwan mace. Tasirin rabuwan aure yana shafan tattalin arziki na ƙasa, yana shafan tsaro na ƙasa, a samu rashin kwanciyar hankali da rashin aminci a cikin ƙasa. Yana shafan ɓangarori daban-daban a cikin rayuwa ɗin. To shi musulunci ya riga ya nuna mana cewa wato kullu bani adam khata, dukkan wani ɗan adam mai kuskure ne. So ba wanda kake tunanin ba zai yi kuskure ba, to sai dai in zaka koma cikin mala'iku. Su ne Allah maɗaukin sarki ya bayyana, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allahumma sai dai kuma annabawa a cikin abin da ya shafi wahayi da ya shafi isar da saƙo, nan ma ba maganan kuskure a ciki. To amma bayan haka kowane ne mutum, komai ilimin shi, komai dukiyarsa, komai sarautarsa da mulkinsa, komai talaucin shi da rashin saninsa, wannan duka ana faɗa cikin kurakurai. Kowa yana shiga cikin kuskure. To amma wa khairul khata'in at-tawwabun. To so da dama daga cikin binciken da muka yi, wasu mazajen da kuma wasu matan sun yi bayani akan rashin ba da uzuri da rashin ba da haƙuri da rashin yadda da cewa mutum ya yi kuskure. To wannan ya jawo har suka rabu. Duk lokacin da hakan ya faru sai kaga cewa ba sa yadda. Shi namiji ba zai yadda ya yi kuskure ba, ko kuma ita matar ba za ta yadda ta yi kuskure ba, sannan ba za a ba da haƙuri wa juna ba. To wannan rashin hakan yana jawo yana kinsuwa a cikin zukatansu, wanda da ƙarshe idan zuciyar ta fashe, to shi kenan sai a yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa kasaruha dalaquha, to sai ya zama an sake ta. A wannan gabar haka dai mun zauna da mazaje kamar 100 da kuma mataye 100. Wannan mazaje 100 da mataye 100 da muke zama ba su kaɗai ba fa a wuri guda a lokaci guda ba. In ba a manta ba, a wancan Shiri na farko, kashi na farko da muka yi bayanin, mun faɗi jihohin da muka je a jihohin arewacin Najeriya. To kowane jiha aka je, watakila akwai abin da za a musu. To wannan ne zai baka dama ka san ga lamarin, ga yadda harkokin suka shigo. Za a nemi mata 100, za a samu maza 100. Wani lokaci sukan fi, amma mu mun sa mun ƙayyade 100. Don akwai inda muka je mata sun kai 500, sun kai 500 gaskiya. Kuma an yi interview da su, amma muka tace muka ebi guda 100 kawai da mu muke so mu yi amfani da shi. Don ba zai yiwu yau ka yi magana akan 100, gobe ka yi magana akan 50, jibi ka yi magana akan ka ɗebi ainihin wanda kake so ka yi darasinka a kansu, ka yi bincikenka a kansu, don ka san cewa da su za ka auna yauwa shauran abin da ke faruwa a wasu wurare.
Samfur ne da za ka auna sauran al'umma. Na'am.
To saboda haka wannan maza 100, tambayan da muka musu shine, shin matarka takan yi ba da uzuri ta yadda ta yi laifi, ta zo ta baka, ta yi kuskure, ta zo ta baka haƙuri? Su ma matan abin da muka ce musu, shin mijinki in ya yi kuskure yakan iya zuwa ya baki haƙuri, ko kuma ya ce eh, na yi kuskure, kai wance abin nan da ya faru gaskiya ni ne ban da gaskiya, na baki haƙuri, don Allah ki haƙuri. To jawabinsu shine ya zo kamar haka. Na farko, waɗanda suka ce su da'iman a cikin maza 100 duk lokacin da abu rikici ya haɗa su da iyalinsu suna zuwa su tabbatar su zauna da su, su ba su haƙuri, su kuma ce musu eh, sun yi laifi. A cikin mutum 100, ka san mutum nawa muka samu?
Sai ka faɗa.
Mutum biyu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum biyu.
To fa.
A mata kuma wanda suke su ma a cikin mata 100, su kuma mun samu mutum 10 wanda duk lokacin da suka yi rikici da mazajensu ko kuma mazajen suka suna cewa mazajen su yi haƙuri, su ba su haƙuri da shauransu. Idan ka ɗauki percentage ɗin wannan biyu ga 10, in ka haɗa 12 kenan, zai baka percentage 6 a cikin 100. Kashi 6 cikin 100 su suke ba junansu haƙuri a kowane lokaci, ba sa neman matsala ba ta iya shigowa ba. Kashi na gaba wanda suke so da dama da yawa muna ba su haƙuri, ko kuma so da yawa muna ba matan mu haƙuri, an samu a cikin maza an samu mutum 20. A likafa ta ci gaba.
Ƙwarai.
A mata still wanda suka ce so da yawa suna ba mazajen shi haƙuri, sai aka samu akasi abin mamaki, mata 10. A ɗabi'ance shi yasa alƙali baya hukunci da iliminsa. A ɗabi'ance maza ne ya kamata su fi mata taurin kai.
Ƙwarai.
To amma a nan sai zama matan su suka fi taurin kai. Domin an samu maza 20 su suna yadda, mata kuma 10. In ka haɗa kaga 30 kenan. Zai baka kashi 15 cikin 100 wanda suke baiwa junansu haƙuri, suke yadda cewa sun yi kuskure, sun yi laifi. Ka gani? Ka duba Annabi Musa alayhi salatu wassalam lokacin da Fir'auna yake masa gori, alam nurabbika fina walidan, har dai ya zo yake cewa fa'alta fa'alatka allazi fa'alta wa anta minal kafirin.
Alam nurabbi walid
Me Annabi Musa ya ce? Fa'altu ha izan.
wa ana min ad-dallin.
Kaga ya yi itirafi, ya yadda. Saboda haka ka yi kuskure ka ce ka yadda da kuskuren nan. Ka gani? Ka duba shi kanshi annabi Adam, uban annabawa, ubanmu gaba ɗaya. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Shi ma ya itirafi. Zaka samu annabawan nan da yawa suna koya mana in kai laifi ka yadda ka yi laifi. To nan haka
Annabi Nuhu alaihi salam. Aka ce mishi innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih.
ka gani ko?
Sai ya ce sai yake roƙon Allah ya gafarta mai akan ba zai sake tambayan Allah akan abin da ƙwarai.
Haka abin da bai sani ba.
Na'am.
To wanda suka zo a hayanan wani lokaci mukan ba su haƙuri, wani lokaci kuma mu dake.
Na'am.
A cikin maza mun samu guda 18. A yayin a cikin mata an samu 40. A nan mata sun ɗan tafi. Yau wani lokaci mukan in ta yi laifi takan gane cewa eh, ta shiga cikin matsala ta wa mijinta kuma ya ɗan canja mata. To sai ta zo ta same shi, ta lallaɓa, ta ba shi haƙuri, ta gaya mishi eh, ta yi kuskure da shauransu. In ka haɗa za ka ga cewa kenan mun samu mutane a cikin 200 mun samu mutum 58 wanda dukan suna ba da haƙuri lokaci zuwa lokaci, wanda yake percentage ɗin shi ya kama 29 cikin 100 suna ba da haƙuri.
Wanda suka ce kwata-kwata su ba sa ba da haƙuri, duk abin da zai faru ma ya faru. A cikin maza mun samu mutum 70. Duka shi. Wato duk abin da zai faru ya faru, shi kan in dai yawa matar shi laifi to ba zai zo ba ta haƙuri ba. Amma za mu zo mu warware ba gaskiya ba ne, domin da muka sake bin su a hankali ta wasu sigar ya gane suna ba da haƙurin. Amma bari mu dai mu zo kafin bari mu gama da wannan.
Kamar zai zama ba da fatan baki ba. Na'am.
Eh, ba da fatar baki ba.
To yayi na'am.
A mata kuma wanda suka ce kwata-kwata duk abin da mijinta ya mata sai dai ba za ta ba shi haƙuri ba, mun samu kashi 30. Wannan ya ba mu kashi 100 daidai wa daida. Waɗanda ba sa ba junansu haƙuri, ba sa ba junansu uzuri, wannan shine ba mu 50% ba sa ba da haƙuri.
Na'am. In an haɗa da 70 ɗin maza da 30 ɗin mata.
In haɗa. Eh, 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 eh.
Na'am.
To saboda haka idan ka ɗauki percentage ɗin, in ka ɗauki 6, ka ɗauki 15, ka ɗauki 29, to zai baka 50 cikin maza da mata wanda suke ba da haƙuri a lokuta daban-daban.
Mm. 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 Masu ba da haƙuri. Mm. Mm.
Kuma za ka samu 50% wanda gaba ɗaya su ba sa ba da haƙurin ne.
Allah mai iko.
To, a da muka binciki mazan ko matan, sai suka ce eh, mazajensu ba sa, mijinsu ba zai ba su haƙuri ba baki da baki ya zo ya ce kai na yi kuskure don Allah ki haƙuri ki yafe min.
Mhm.
Ya ce amma zai nemi wasu hanyoyi da zai nuna cewa ya yi nadaman abin da ya yi. Musamman a zamanin nan in ta ga abin da take so sai je so ya kawo mata. Ko ya so mata kyauta ya kawo mata. Ko ya so wayarta ta tsufa sai ya je ya so mata sabuwar waya sai ya zo ya kawo mata. Da wannan ne take gane cewa eh, lalle yana so su shirya su sasanta da makamantansu. To ita ko mace abin da take so wani lokaci da ka ɗauko wani abu ka bata ka ce gashi don ka kawar mata da wani damuwa da ke zuciyarta, gara ka fito baki da baki. Don ita Allah ya mata kunnenta na jin abubuwa ne. Ka yabe ta ko da ƙarya ne.
Na'am.
Ka yabe ta, ka fanka mata, ka gaya mata gashi gashi sai ka ga komai ya wuce.
Tuna mata ƙasa. Na'am.
To shi kuma namiji da girman kai da faɗin rai da shauransu bai barin shi, shi kuma ya zo ya wa matar shi haka. So da dama ai ka ga matarka ce za ta yi ado, ta yi komai saboda kai ta yi. Wai ka zo kana satan kallonta. A ba ka so ita ta ganka cewa eh kana kallonta masha Allah, balantana har ka zo ka ce masha Allah wannan ado da kai yayi kyau, kai subhanallah ai ban taɓa ganin wannan mata da ado irin wannan ba.
Kasancewa
Kuma mafiya yawan maza haka ne. Haka ne.
shi ma yana jin kamar akwai faɗuwa ko kashi kenan a rai.
Yawwa. To amma kuma in ya ga wata zai ce ta yi kyau.
Ɗan adam.
Kuma da neman ta yake yi zai aure ta. Zai zo ya ce kuma kai masha Allah wannan kayan naki yayi kyau, kaman telan kaman tare da ku aka abun nan ka. Zai kawo kalmomi masu daɗi rannana wanda yake zai sa ta ji kanta yana kumburi. Ai shi sa ake yaudaran su nan da nan.
Na'am.
Mata shi sa ake yaudaran su.
Sai ta ɗauka an zo cikin gida ma zai ci gaba da wa'annan.
Eh, haka ne da shauransu. To saboda haka a wannan natija da muka gani sai muga cewa kaga ashe yana da alaƙa da addini.
Mm. Mm. Mm.
Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in muka koma gidan shi sai ga cewa yana zama da matan shi yana lura da ɗabi'o'insu.
Mm. Na'am.
Kamar ƙissar shi da Nana Aisha.
Mm.
Ya ce na sani idan kina fushi da ni na sani. In ba kya fushi da ni na sani. Ta ce kaifa zalika. Ya kai ka gane? Ce idan kina fushi da ni in kin tashi rantsuwa ki ce wa rabbi Ibrahim. To na san sunana ba kya so ki ambata. Idan kuma ba kya fushi da ni za ki tashi za ki ce wa rabbi Muhammad, kin yi rantsuwa da Ubangijin Annabi Muhammad. Ta ce wallahi haka ne. Sunanka ne kawai bana so ina fushi, sunanka ne bana son ambata a bakina. To kaga ashe yana da kyau ma'aurata su karanci ɗabi'an junansu.
Mm. Mm.
Shi miji ya san me matarsa take so.
Mm.
Ita mata ta san me mijinta yake so. Shi miji ya san me matarsa take ƙyamata ba ta so. Mace ta san me mijinta ne baya so. To in aka san wannan, kowa da baiwar da Allah ya mishi.
Mm. Mm.
Wani Allah ya mishi baiwa a ido.
Na'am.
Wato yana son ganin abubuwa, yana son ƙyale-ƙyale, yana son kaza.
Mm.
Idan matar mutum ta gane cewa eh baiwarsa a ido take, shi abin da yake so a ido ne, yana son ko da yaushe ga an canja abubuwa.
Mm.
To abin da za ta dinga yi shine ba za a yi wata 2 ko 3 ba sai ta canja fasalin ɗakinta.
Ta ɗauko wannan kayan ta sa a can, ta ɗauko wancan ta sa a can, ta canja mishi kujerarsa, ta canja mishi tebur ɗin shi da zai ci abinci a kai, ta canja mishi. To shi yana son wannan. Idan miji ya fahimci matarsa duk abin da ta yi yabo take so, to da ya shigo ya ga wannan, oh masha Allah tabarakallah, kai wannan gidan nawa ne ko batan kai na yi da shauransu. Zai ji ya yabe ta, ta yi wahala, ta gyara, ta yi komai da shauransu. So wata tana so ta ji an yabe ta, wani kuma yana so ya gani haka. To haka kuma shi sa Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Na'am.
Ita ma akwai abin da take so, to sai ka mata mukafa'a, ka sakanya mata da nau'in nenin abin take.
Na'am.
Wata za ta zauna ta sha wahala ta yi abinci, ta kashe kuɗi, kuɗin da ta kashe ma watakila ba kai ka bata ba.
Ta ƙara
Ta yi abinci mai kyau da shauransu saboda ta faranta maka rai, domin ita tana amfani da wancan ayar da Allah maɗaukakin sarki yake menene liyaskunu ilaiha.
Na'am.
Saboda haka tana son mijinta ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa da shauransu. Ba ta yi da yar aiki ta wa mijinta abinci ba. Duk abin da za a ita ce za ta masa abinci, ta ɗauko ta kawo. Sai ya ce share bakin shi kawai, tashi ya tafi abin shi. Tana so ta ji kawai abincin nan yayi daɗi, masha Allah, barakallahu fiki. Mai mata mai irin ki wannan, ina ruwana da zuwa restaurant, ina ruwana da zuwa wajen cin abinci, ina to ba wannan. Amma ranar da gishiri yayi yawa ko ranar da wani abu ya kuskure, ya ɓata abinci, abinci ba daɗi, kaza da kaza, ai ba adalci ana. In mutum ya maka ka mishi. Allah maɗaukin sarki ya ce mana hal jaza'ul ihsani illa al ihsan.
Na'am.
Ai babu wani sakamakon mai kyautatawa sai a kyautata mishi.
Gaskiya.
Allah ne fa ya halicce mu, shi ya mana komai, shi ya bamu abun, amma kuma ya ce mun kyautata, kuma ya ce bari ya kyautata mana, ya shi ya kyautata mana.
Allahu akbar.
To wannan shine na abin da muke gani kenan.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau, ita mace ita ce don duk abin da za a yi mace tana ƙasa da namiji.
Na'am.
Don ko da Allah maɗaukin sarki ya bayani, walahunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. Saboda haka mazaje suna da daraja akan mata. Ko da an ce komai da za ku yi daidai wa daida da zai miki shi ma za ki mishi, to amma kuma ba daidai kuke ba wajen Allah.
Na'am.
Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Na'am.
Kada mace ta ɗauka duk abin da Allah ya miki, in dai kina tare da mijinki, to mijinki a wajen Allah ya ɗaukaka shi a kanki. In kina da dukiya, kowane irin dukiya ke da shi, fanta sama ke ce ke zama ma Dangote. Saboda haka ki je ki refinery, ki gama komai, amma mijinki bai da komai, to shine kuma oga kwata-kwata. Kuma aljanna ki ba za ki shiga ba sai da yardar mijin nan naki. To kenan in kina mulki, to ki sani cewa mijinki dai shine aljannarki.
Allahu akbar.
In kina cikin wata shuhura da shauransu, mijinki shine aljannarki, ko da ba san shi ba. Saboda haka mutuncinki da komai da komai yana ƙarƙashin mijinki. To saboda haka ki sassauto, ki masa me? Ki masa biyayya.
Na'am.
Shi kuma ya gane cewa lallai Allah maɗaukin sarki da ya ɗora shi bai ɗora shi don ya zalunce ki ba. Kuma shi ma ya miki dukkan abin da zai yi. Miji yana da izza, tunda aka ce yana da iko akan matar shi, to ba zai zauna kuma ya zama mijin hajiya komai sai ta mishi ba.
Dole ya tashi ya
Dole shi ma ya tashi. Ko da tana da kuɗi kamar ɗan tata, idan ya tashi zai ce mata ga kuɗin cefane. Wallahi wannan ₦10,000 da zai bata ya ce ga kuɗin cefane, sai ya fi mata alheri da jin daɗi akan Ta cire nata, ko da tana da shi, ta cire 100,000 a je a yi cefane da shi.
Ta cire nata. 30 ko
10,000 ta yana da kima. Ko da tana sa kayan miliyan a jikinta, in ya so yar atamfar shi ta 20,000, ya ce ga wannan na so miki ne, za ta yi murna, mijina ya saya min.
Gaskiya ne.
Ka gani? In ma a gidan da take gidanta ne, komai da komai ta sa, ya ce mata to, wannan gida na sani dai in haya za a bayar miliyan 2 ko miliyan 3 za a bayar. To ni dai na yi alƙawarin insha Allahu a shekara zan baki 100,000 haya nake. A'a, ba gidan ka zauna ce, a'a. Saboda shi yana tunanin ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Bayan an ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, sai wa bima anfaqu min amwalihim. To ni iya ƙarfi na kenan zan iya yi. In na baki cefane, ki je ki ɗauko fan taɓa sama ki zuba ki cefanen ki, amma dai ke kin san na baki iya ƙoƙarin da zan yi. So in za ki fita zo da ke kin tambayi izini na, ba zan zo samu kawai kin bar North cewa kin tafi Dubai. Ah, kin tafi Dubai saboda me?
Ba zan zo in samu cewa kin tafi umra, kin tafi ba tare da sani na ba. Duk inda za ki je sai kin sanar da ni. To wannan matar ta ji daɗi a duniya, ta ji daɗi a lahira. Don ta yi biyayya ga mijinta, za a buɗe mata ƙofofin aljanna guda takwas, ta zaɓi wacce take so ta shiga shi.
Na'am.
To kaga ashe ilimin sanin wannan zai sa ya zama cewa duk wanda ya wa ɗan uwan shi kuskure, ya zauna ya bayyana mishi cewa ya yi kuskure.
Mm. Na'am.
Na'am, Malam Umar.
Mm. Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi. A malam, batun i'tizari da kuma i'tirafi, ba da uzuri ko kuma in mutum ya yi kuskure ya yadda ya yi kuskure. To malam, mun ji maza kamar izza ce da sauransu suke ɗaukan su. A can malam da aka samu mata kusan 30 da suka nuna cewa su ba sa ba da kuskure. Yana iya zama cikin ɗabi'un da mace za ta koya a wajen namiji. Ma'ana ita idan ta yi da tana ba shi haƙuri. Sai ta gano cewa shi kwata-kwata baya ba da haƙuri. To kana ganin wannan ɗabi'a za ta iya yin naso?
To, ka san ita mace idan mutum ya aure ta, musamman in ya aure ta tana budurwa,
Na'am.
farar takarda take zuwa mishi.
Na'am.
Salim alin komai nata fari ne.
Mm. Ƙalƙal. Na'am.
So alƙalamin shi zai ɗauka ya dinga rubutu akan ƙwaƙwalwanta. Shine zai dinga tafiya a cikin shi.
Mm.
Saboda haka ai za ka samu wata matar kunya ne da ita.
Ƙwarai.
Lokacin da ya aure ta, da an fara kuskure, da an fara hayaniya, sai ya zazzage ta, ita sunkuyi da kanta.
Mm. Mm.
Ba ta cewa uffam.
Wata ma har kuka da hawaye.
Tana eh ta yi kukanta ta gama. Ya gama ya ce mata, tun ana wannan ana wannan, wata ran in ya mata ta ce ba ni ba.
Mm.
Ya ce ba ni ba dai.
Mhm. Ma'ana sai shi.
Yawwa.
Na'am.
To shi kuma shi zai fassara kanshi, amma ita ta ce ba ita ba.
Okay. Na'am.
In ya zagi iyayenta ce ba su ba.
Mm.
To kaga an fara mai da martani.
Ƙwarai.
Tun ana haka wata ran za ga ta ce malam ya ƙure ni, wane ya ƙure ni. So duk abin da ya mun zan rama. In ya zage ta ce sai dai kai.
To fa.
To tun tana sai dai kai, zagin sai dai kai, har sai ta zo kuma tana zagin shi. Tana ƙunduma mishi ashar.
Mm.
Tun yana dukanta tana karewa, tana bari, sai ya zo yana dukanta kuma ita ma tana kai mishi dukan.
Mhm. Mm.
To kaga ashe tana koya daga wurin shi. Shi isa masu hikima idan suka aure da 'ya'yan suka zauna da mijin, sai su gaya musu.
Gaskiya ne. Mm.
Ba na manta akwai wani tsohon kwamishinan police da muka je, wani ƙaninmu ya je neman 'yarsa bayan an ɗaura auren muka je ya zauna.
Mm.
Yake cewa to kaga yarinyar nan yarinya ce ƙarama.
Mm.
Kuma ba fa ƙarama ba ce, ta yi university ta gama. Amma shi a wurin shi ai ƙarama ce.
Na'am. Ƙwarai.
Ya ce to kaga ƙarama ce kuma bata san komai ba.
Mhm.
Ma'ana bata san komai ba dangane da rayuwar aure.
Aure ƙwarai.
So in ta yi halaye mai kyau, kun zauna lafiya, kai ka koya mata. Idan ba ta yi abubuwa masu kyau ba, ta zo tana yin tsiyataku, kai ka koya mata. Kuma abin mamaki, yarinyar nan wannan magana kullum ina tuna da shi.
Mm. Allah sarki.
Idan ta yi aka yi wani ɗan rikici in muka je, sai in ce mata kin tuna abin da babanki ya ce ran da za mu tafi? Ka tuna abin da babanta ya faɗa? To yanzu matsalar nan a ina take? A wurinka kenan take. Ke kuma a wurin shi ku koya ko? Gidanku ya zo kun zo da tarbiyya amma kin zubar da tarbiyyar gidanku kin zo kin ɗebi abin da sai kunya ta kama su.
Kin ku. To fa. Ah, gaskiya.
To saboda haka a so da dama sai ka ga an samu lokaci mai yawa ba a samu matsala ba.
Na'am. Mm. Matsala ba.
Wanda ta ga za a samu matsala kira malam, ka ga mutumin naka fa ya fara abin nashi kaza da kaza, in ce a'a.
Kamar ya mun kaza. Mhm.
Shi kuma ya ce ka ga fa tana yin kaza. To saboda haka kaga ashe tarbiyyar namiji yana nasuwa zuwa ga mace.
Mm. Mm. Mace na'am.
Amma a kullum ni abin da nake cewa shine mace ya kamata ta tarbiyyantar da mijinta.
Mm. To malam.
Eh, ni wannan shine nazariyata ko da yaushe.
Malam, kuma ita ce ƙarama sau da yawa misali a shekaru ya fi ta wasu lokutan.
A'a, ai in ka lura shi namiji kullum mace take tarbiyyan shi.
Mm.
Wacce ta haife shi uwarsa tun yana ƙarami.
Na'am ɗaya. Ƙwarai. Mm.
Haka take ta renon shi take ta komai. Ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Komai girman ka sai ka ga cewa mahaifiyarka ba ruwanta da girman ka.
Mhm. Ƙwarai tabbas.
A ɗanka ɗan ƙaramin nan take kallon ka kuma za ta sarrafa ka yadda za a yi.
Sosai. Mm.
Har lokacin da za ka zo kai in ma ba dan yanzu lokaci da ya canja ba, uwa take nema wa ɗanta wa zai aura. Ita ke zuwa ta nemo gidan da za a aura, ta nemo masa, ta haɗa su kuma ta ce a yi komai, a yi auren.
Uwa ce je ya yi zance ya nemi. Na'am.
Ka gani?
Mm.
So ta rene ka a ciki uwa.
Na'am.
Ta rene ka bayan an haife ka tun kana ƙarami har ka zo ka fara har a yaye ka daga mama.
Na'am. Mm.
Sannan kuma ta rene ka har ka fara zuwa makaranta.
In ka je makaranta ka dawo, da ita kake zama fiye, ba wacce kake zama da ita da shi a duniya fiye da uwarka. Ko makarantar da kake zuwa bai kai zaman da kake da mahaifiyarka ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da ka balaga, sai ta ɗauke ka cancak, sai ta miƙa wata kuma wajen matar.
Ta sake miƙa ka wajen mace.
Ma'ana matar ke kuma na yi mishi tarbiyya tun daga farko har zuwa yanzu.
To ki ci gaba da kulawa.
So yanzu ya wuce, yanzu ke ce za ki ƙarasa tarbiyyan har zuwa mutuwansa.
Allahu akbar.
Shi sa aka ce macen ta zama sakan gare ka, ta zama akwai rahama gare ka.
Na'am.
Idan ta riga ka aure ta, ta shigo cikin gidan, abin da ke faruwa shine duk lokacin da za ka dawo, kafin ta dawo duk wani abu da ta san cewa na mutunci ne da girmamawa ne za ta yi shi ta ajiye.
Na'am. Ƙwarai.
Abincinka za ta yi ta ajiye maka shi.
Mm.
Za ta gyara ɗakin inda za ka zo ka zauna, falonka za ta gyara shi in akwai falo.
Mm.
So kana zuwa da nutsuwa da kwanciyar hankali za ka shigo gidan. Duk yunwan da ka kwaso in ka zo gidan za ka tambaya akwai wani abu.
Ƙwarai. Mm.
Ba sai ka tambaya ma, za ta zo ta ce to gashi ga abincin ka, zauna ka ci abinci.
Ga abincinka.
Kai ba ka son cin abinci, zauna don Allah ka ci. Ta tsura maka ido, wataƙila tana iba tana zuba maka.
Mm. Zuba ƙwarai.
An gama.
Mm.
Ka ga wannan nutsuwa. Idan ka kama rashin lafiya, ka auna tsakanin miji da mata.
Ƙwarai. Mm. Mhm.
In matar shi tana rashin lafiya, kafin ya ce mata sannu sai a ɗan ɗau lokaci.
Mm.
A yayin da shi ko tari ya yi, sai ta ce mashi sannu, me yaya jikin ne ya tashi?
Mm.
Za ka ga cewa ta damu da shi kashi 75%. A yayin da shi in yayi ƙoƙari ya damu da ita kashi nawa? Kashi 25.
25.
Idan bai da lafiya ita za ta zo ta tare tare da shi.
Mm.
Shi kuma in ba ta da lafiya sai ya nemo wanda zai zauna tare da ita.
Ƙwarai.
Saboda haka akwai wannan.
Na'am.
Idan ya zo wajen aiki ne aka sallame shi ko kuma sana'a shi ce ta durƙushe, matar da take ta san abin da take yi sai ta zo ta rarrashe shi.
Mm.
Kar ka damu, Allah zai baka wani aikin. Kar ka damu, rayuwa ce, yau in ka ci riba gobe za ka faɗi.
Mm.
Gashi ina da wasu ɗan ajiyan kuɗi, haɗa ka je ka samu ka ganganta ka je ka ci gaba da kasuwancinka.
Mm.
Duka kaga wannan abu ne na mace da za ta yi.
Mm.
Mace ce za ta sa mijinta a target.
Gaskiya ne. Mm.
Yana shan giya, yana kaza, yana kaza, ta ce in Allah ya yarda sai ya daina. Da ta yi sujada, ya Allah bawanka kai ka haɗa ni da shi.
Mm. Mm.
Allah ka raba shi da wannan miyagun ayyuka.
Mm.
Allah kai kaza, Allah sai ya karɓa.
Allah.
So mace a wurina ita ce mai tarbiyya.
Mm.
Shi namiji kawai je ya nemo abinci. Aikin shi kenan kawai ya je ya nemo mata abinci, ya nemo yadda za su rayu, ya nemo kaza da kaza, shi kenan.
Mm.
Ya zo ma yana dawowa ma ita tana gida ba ta je ko ina ba. Shi ya je ya yi yawace yawacen shi. Ma ya dawo da ta zo su ɗan hira ya ce shi ya gaji, don Allah na ka ƙyale ni na gaji. Ina jin bacci. So kaga ita ce za ta san ya za ta yi ta canja mishi wannan ɗabi'un.
Mm. Ƙwarai.
Amma in ta bashi a inda yake ya tamada.
Gaskiya ne. Na'am.
In kuma aka zauna cewa to shi mijin ne zai zo ya yi, yaushe yake da lokacin ‘ya'yansa ma yaushe musu tarbiyya?
Mm. Babu.
Ba shi da lokaci.
Gaskiya ne.
To saboda haka a wa mata tarbiyya su gane cewa wannan zuciyar da Allah ya yi ta mai laushi, wannan tausayin, wannan jin ƙan yana nan, ta sa mijinta ya zama target da shauransu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Ina gaya maka Malam Umar, wata mata da abin ya faru, mijinta yana da ƙasawa, yana da zuciya busasshiya, dukanta yake yi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Tana da ciki ba, ya mata dukan tsiya, sai ga 'yan uwanta sun zo.
Subhanallah. Mm.
Tana kuka, sai 'yan uwan suka, sai ga suka faɗo cikin gidan. Tana ganin su ta haɗiye. Ah, wance kukan me ke yi? Kawai ta ce ai abin da ya bata mamaki, kawai ta ga 'yan uwanta sun taho sun haɗo, shine farin ciki kawai take kuka. Sai ya ruɗe. Shi ya ɗauka za ta gaya musu gashi gashi ya dake ta. Kawai ta ce ai zuwan kunnan ni kan ban taɓa ganin farin ciki irin wannan ba. Yau muka fara zuwa gidan, to ku duba yadda kuka taho wajen ku huɗu. Kai murna, wani ka je ka a samo musu ɗan abubuwa, ni ma bari in je in musu. Aje haka abin nan. Da aka gama sai ya zo ya durƙusa a gabanta. Na gode, na gode, Allah miki albarka. Wallahi ba zan ƙara miki wannan ba. Kin rufa min asiri, Allah ya rufa miki duniya da lahira. To kaga wannan matar tana da tarbiyya, tana da ilimi, tana da kaza, nan da nan ta canja shi daga halin da yake. To saboda haka ashe mu wa 'ya'yanmu mata tarbiyya ta gari, ta yadda kuma kar su zama masu son Abin duniya kawai. Su ba ruwansu, inda ya samu abin duniya duk abin da zai faru ma ya faru. Wannan ba rayuwa ba ce.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alheri. Saboda yanayin lokaci a nan za mu da sayan masu kallo, a madadin shi malam da ya karɓi goron gayyatar mu a cikin wannan shiri da kuma dukkanin masu ba da gudunmuwa ta bayan fage, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.